Salamu alaikum masu kallon mu. Barkanmu da sake saduwa a wannan channel ɗin tamu. Idan wannan shine farkon zuwan ku wannan channel ɗin, da Allah muna son ku danna mana alamar subscribe, sannan kuma ku yi like a ƙarshen bidiyon nan. Yawwa, yau za mu yi magana ne akan yadda za ka samu data a layinka na MTN. To yanzu za mu je da wani application za mu yi amfani, don haka yanzu abin da zan yi na farko shine zan fara kunna data na. Gashi nan na kunna data na. To idan na kunna data, sai in je Play Store. Sunan application ɗin shine Stark VPN. To amma me, idan ka shiga Stark VPN kala biyu ne, don haka idan ka je za ka zaɓi Stark VPN Reloaded ɗin, sai ka installing ɗinsa. To yanzu bayan an yi installing ɗinsa, abu na gaba shine, tunda SIM 1 ne nake da data, yanzu bari in maida datan SIM 2. To yanzu shi a SIM 2 bani da data gaba ɗaya a kai. To shine za mu gwada yanzu mu ga yadda ake amfani da application ɗin. Farko ga application ɗin nan, na riga na yi download ɗinsa, shine wannan mai hoton 8 ɗin nan. Na yi clicking a kansa na shiga. Ina shiga nan a wajen ɓangaren tweaks daga sama akwai, za ku gan shi, idan kuka yi downloading already za ku same shi a none yake. To amma me za ku mai da shi zuwa MTN 50 megabyte daily. To yanzu na danna MTN 50 megabyte daily. To bayan na danna nan, yanzu kuma sai in karanta, sai inda aka rubuta disconnected, wannan ɗan madannin jan nan na tsakiya, sai in danna a kansa. Yawwa, to yanzu yana connecting. To yanzu ya riga ya zama connected. Tunda ya riga ya zama connected, ina da daman in yi duk abin da nake so free. Yanzu bari in shiga kamar Chrome ɗina haka, in shiga wani website haka. Yanzu bari in shiga YouTube. Kun ga ya buɗe? To wannan yana nufin yanzu na fara free browsing ne. To kowane layin MTN zai yi wannan. Inda kana layin MTN za ka iya gwadawa, don haka zai Stark VPN. Idan kuma ka gama abin da za ka yi, sai ka je sai ka yi disconnecting. To abin da wannan free data ɗin da aka baka take nufi shine a kullum kana da daman ka ci 50 megabyte kyauta ta cikin wani application ɗin. To za mu so mu ga comment ɗinku akan yadda kuka yi amfani da application ɗin, sannan kuma sakamakon ya yi ko kuma bai ba. Sannan kuma in wata matsala ne, in ya so sai in gaya muku ya za a yi ku yi settling ɗin matsalar. Kar ku manta ku yi comment, like da kuma subscribe na wannan channel ɗin saboda samun free browsing da kuma abubuwan da suka danganci kasuwancin zamani da abubuwan da suka danganci kimiyya da fasaha. Sai mu haɗu a bidiyo nan gaba. Wassalamu alaikum.